Fahimta wani abu ne da ya samo asali tun lokacin. Gajeren abin da zaka buga misali da shi, an dawo daga gazatul Ahzab, manzon Allah ya shiga gida yana cire sulken yaki da makaman yaki, sai mala'ika Jibril ya shigo. Yace awada'tum aslihatakum, har kun aje kayan fada ne? Manzon Allah ya ce eh, ba an gama yaki ba. Sai mala'ika Jibril ce wa ma wada'atul mala'ikatu aslihataha ba'd, har yanzu mala'iku ba su aje kayan yaki baya ku sauran yaki. Manzo Allah ce ina za a yi? Ce Banu Qurayza, a je a yaki Yahudawa Banu Qurayza domin sun warware alƙawarin. Sai manzo Allah ya fito ya ce da sahabbai, man kana minkum sami'an muti'an fala yusalliyanna ahadukum al-asr illa fi Bani Qurayza, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wanda ya zanto mai ji da bi to kar ya je ya sallar la'asar sai ya je Bani Qurayza. Sai sahabbai suka ɗauki kayan fada suka nufi unguwar ko garin Banu Qurayza. Akan hanyar sai la'asar ta yi. Sai waɗansu suka ce mu yi la'asar kafin mu yi saboda faɗin manzon Allah cewa kar ɗaya daga cikin ku ya yadda la'asar ta yi masa sai a can, baya nufin ku jinkirta sallar in ta yi a hanya. Abin da yake nufi mu yi hanzari kar ta yi mana sai a can. Amma ya za mu mun yi hanzari da haka ta samu a hanya. Kuma Allah ya ce inna salata kanat lil mu'minina kitaban mawquta, sai mu tsaya mu yi sallah tana da iyakantaccen lokaci. Dan haka sai suka ce su sallah za su yi. Waɗansu suka ce a'a, ko abin da muka fahimta ko ta yi kar mai sallah sai mun je shi. Kaga a nan sai wannan ya fahimci haka, wancan ya fahimci haka. Waɗanda suka fahimci ayi sallah suka yi, waɗanda suka fahimci ba za a yi ba sai an je can gurin suka jira sai da aka je can suka yi. A cikin su manzon Allah bai zargi kowa ba, kowa ya yi aiki da ijtihadin sa. Idan mutum ya yi ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu, wanda ya ijtihadi ya yi kuskure yana da lada ɗaya. Ibn al-Qayyim ya ce bai zargi kowa ba dan ba wanda ya laifi, domin akwai bambanci tsakanin laifi da kuskure. Akwai bambanci. Kuskure ka nufaci daidai, ka yi amfani da dukkan hanyoyin da in an bi su za a dace da daidai, amma saboda kasawa ta ɗan adam sai ka samu kanka a kuskure. Laifi ko dama san zuciya ka nufata tun asali. Ka dawo ayoyi da hadisan manzon Allah dan su goyi bayan abin da kake tun asali, baka nufaci Allah ko manzon sa ba. To kaga wannan babu yanda za a yi haɗa su daidai. Dan haka sai manzon Allah bai zargi kowa daga ciki, amma abin da Ibn Qayyim ya ƙoƙarin ya tashi da cikin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairil Ibad, cewa ko shakka babu waɗanda suka tsaya suka yi sallah sun fi fahimtar daidai dangane da umarnin manzon Allah. Amma manzon Allah bai zargi kowa ba tunda babu wanda ya gina abin sa kan san zuciya. A nan gurin na kawo wannan kisa da ke cikin Sahih Bukhari dai in tabbatar mana da cewa ashe ya iya yiwa a yi saɓani, amma idan an yi saɓani kuma sai a rarrabu. Da sahabbai suka yi saɓani, waɗansu suka ce mu yi la'asar yanzu, waɗansu suka ce sai an yi a can, ai ba su rabu ba. Waɗanda za su yi sallah suka ce za mu yi, waɗansu suka ce bari mu jira ku gama ko mu tafi tare. Amma in yanzu ne to an riga an yi tsakanin Musa da Khadir kenan, ha za ta raku baini wa bainak sa'unabbiuka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Da an riga an rabu kenan kuma ila yawmi tanadi ba za a sake ba, wanda kuma ba haka ya kamata mu zama ba. Sabanin fahimta daban, amma rabuwan kan al'ummar musulmi daban. Allah bai hana mu saɓani ba, dan ya riga ya san saɓani wata siffa ce ta tamu bil adama sai mun yi ta, amma ya hana mu kada saɓani yayi tasiri wajen raba kawunan mu da yakan junan mu. Sannan ya nuna mana in mun yi saɓani ga hanyar da za mu warware. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah dhalikum.